Jawabi kuma a Nigeria da yau PDP kadai ke da professor, ita ce national woman leader na PDP, Professor.
PDP! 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 Borno! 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 Nigeria! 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 Sai Atiku! Sai Atiku! Sai Atiku! I am standing here on behalf of PDP women. As you see me surrounded by PDP women, I am standing here on behalf of all of them to call on the people of Borno State to vote PDP. Vote PDP. All the women in Borno State, talk to your husbands, talk to your fathers, talk to your brothers, talk to your children, talk to your family to vote for PDP. Vote Atiku for PDP. Vote every PDP candidate from top to bottom. PDP!
Jama'a, assalamu alaikum. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! To jama'a Borno, ku sani fa Alhaji Atiku Abubakar ɗan North East ne, namu ne. Ba mu taɓa yin shugaban ƙasa ba tun zamanin Tafawa Ɓalewa. Yau Allah ya mataimakin shugaban ƙasa, to ya yi. Yana da experience. Shi mai tausayin talakawa ne, mai tausayin jama'a ne. Mu mutanen Borno muna cikin halin damuwa. Muna cikin halin damuwa. To jama'ar Borno, jama'ar North East, Allah ya kawo mana shugaban ƙasa. To wallahi kada mu ji kunya. Kada mu ji kunya. Mu zaɓi Atiku Abubakar, shi zai fidda mu a cikin halin da ake ciki. Mu matan Najeriya, mu matan Najeriya, mu yi wa jajeri, mu kwato Borno. Assalamu alaikum.
PDP, jama'a ku tafa wa mata. Kuma da muka yi announcement da mun manta, akwai former woman leader na APC, kuma ita ce take shugaban Ali Modu Sheriff Vanguard. Ita ma ga ta nan yau ta zo, ita ma ta aje tsintsiya ta karbi lema. PDP, jama'a, jama'an Borno, ina muku tambaya yau, a cikin mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, wanne kuke so? Jama'an Borno, na ce da cikin mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, wanne kuke so? North East, kun taba vice president ko ba ku yi ba? North East, kun taba vice president ko ba ku yi ba? Amma ga president ga vice president, wanne ya fi muku? Da za mu zo daga fadan Shehun Borno, ana ta mun kori APC. Sun fasa mana motoci, sun kakkarya mana yara. A yanzu an ce man mutane 74 suna asibiti, an kakkarya su, amma ba za mu ji tsoro ba. Yau muna nan, ba gudu ba ja da baya. Ba za mu bata lokaci ba. Atiku Abubakar ya yi aiki a nan ƙasar Borno, ya auri yanku 'yan Borno, ‘ya'yan shi su bakwai, su bakwai daga Borno State. A tafa wa Atiku Abubakar, a tafa mishi. Atiku kuma yana da abokanai Da mutane a Borno a cikinsu ba zan karanta muku kaɗan, wasu sun mutu, wasu suna da rai. A ciki akwai Alhaji Malam Maidaribe, akwai Alhaji Muhammad Indimi, akwai Alhaji Ali Kotoko, akwai Alhaji Muhammad Mal Aruna, akwai Alhaji Garba Satomi, akwai Alhaji Tijani Banki, akwai Alhaji Modu Tolobe, akwai Alhaji Umar Ali, akwai Alhaji Bukar Bolori, akwai Alhaji Tijani Bolori, akwai Alhaji Muhammadu Buhari, akwai Galadima Modu Sharif, akwai Alhaji Sharif Son, akwai Alhaji Gumbali, akwai Alhaji Baba Musami, akwai Late Mala Kacala, akwai Alhaji Ibrahim da Cinda, akwai Alhaji Umaru Birma, akwai su da yawa. A tafawa Atiku, a tafawa Atiku, a tafawa Atiku. Jama'a, so nake a Government House a ji sunan Atiku, wanda yake kurma ya ji, wanda ba shi da kunne ya ji, kowa za mu kira sunan Atiku so bakwai, so bakwai, so bakwai. One, two, go! Atiku!
Atiku!
Atiku! Wait, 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 wait. Kuma Alhaji Atiku Abubakar, Alhaji Muhammad Abba Gana ya ce a yi maka apology na musamman, ba shi da lafiya bai samu zuwa ba, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Yanzu za mu kira jagoran talakawa, maganin mahassada, Atiku Abubakar. Music, music.
One nation, one Nigeria. Atiku for president. Atiku the unifier. One nation, one Nigeria. Atiku
Please, please.
Atiku the unifier. One nation, one Nigeria. Oya, make we stand now for a better tomorrow. Economic will be good again o. Leadership for justice and fairness for us. Empowerment to the women, hope for the youth. Enough security for Nigerians.
Yayi, yayi, yayi. Jama'a, jama'a! Tsaya, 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 tsaya. Ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya. Jama'a sun ce sun ga Atiku yana tafi, yana murmushi, amma ba su gan shi yayi rawa ba. Yanzu a buɗe mishi, a buɗe mishi. APC ta ci wuta. APC ta ci wuta, a sa mana wannan waƙar. A sa mana wannan waƙar, minti 1, minti 1. A ba ta wuta, a ba ta wuta, a sa mana, a ba ta wuta. Mun gode. Yawwa.
Mun gode. Yes. Ga Atiku na power.
Najeriya tushe na, wayo wayo kaina.
Mun gode, mun gode. Mun gode, mun gode.
Najeriya tushe na, wayo wayo kaina.
Mun gode.
Sai mun ba ta wuta.
Yay!
Sai mun ba ta wuta.
Kwarai da gaske.
Sai mun ba ta wuta.
Yawwa.
Sai mun ba ta wuta.
APC.
Sai mun ba ta wuta.
Yayi.
Sai mun ba ta wuta.
APC.
Sai mun ba ta wuta.
APC.
Sai mun ba ta wuta.
APC.
Sai mun ba ta wuta.
Yayi.
Sai an fidda uwa Sai an sake zama.
Na gode. Nana.
Sai mun ba ta wuta.
Yayi.
Amsar maganar Atiku shi ne zai da
Mun gode, mun gode. Kowa ya tafa wa Atiku. Kowa ya tafa wa Atiku. Mun gode, mun gode. Jama'a, duk wanda ya ga rawa Atiku ya tafa mishi. Ba da ɓata lokaci ba, za mu ba jagoran tafiya, shugaban ƙasa mai jiran gado, wanda zai gyara mana ƙasa, biredi zai koma ₦100. Za a samu ragin farashin masara, za a samu na gero, za a samu na dawa. Abokin talakawa, Atiku Abubakar.
PDP! PDP! Ban ji ku ba. PDP Borno! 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 To Najeriya fa? Najeriya fa? Ina so mutanen Abuja su ji, Najeriya fa? To jama'an Borno, assalamu alaikum. Da farko muna so mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon haɗuwa a nan baki mu. Na biyu, muna so mu gode muku jama'an Borno magoyan bayan PDP, za ku kawo canji. Kun yi alkawari za ku kawo canji. To ku tabbata wannan lokacin, wannan shekaran, wannan karon kun samu PDP a Borno daga sama zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa sama. Kun ɗauki alkawari? To bayan mun shigo Borno, mun je mun gaida mai martaba Shehun Borno. A jawabin Shehun Borno ya nemi abubuwa guda uku zuwa huɗu. Kuma ni a matsayina na Zanna Zaltalma na Borno, na ɗauki alkawari a gaban Shehun Borno, sun zaɓe mu, za mu aiwata zuwa Borno. Insha Allah. Dame dame ya nema? Ya ce da farko yana so mu tada Chad Basin Authority. Lokacin da nake aiki a nan Borno, Chad Basin Authority tana aiki, ana noma, akwai ayyuka, manoma suna noma, akwai arziki. Na ɗauka mar alkawari, idan Allah ya yarda kuma kun zaɓe mu, za mu farfado da Chad Basin Authority. Na biyu, ya nemi mu dawo da zaman lafiya. Sai da zaman lafiya ake kome. Don haka muka ɗauki alkawari a gaban Shehu cewa in Allah ya yarda za mu dawo da zaman lafiya. Ban ga dalilin da yasa za a samu rashin zaman lafiya a Borno har wannan lokacin ba. Na uku, Shehu ya nemi mu tabbatar da mun gyara hanyoyin jihar Borno da kuma wanda ya haɗa jihar Borno da sauran jihohi kuma da ƙasashe.
Kun yarda? To idan Allah ya yarda, idan kun zaɓe mu, mun ɗauki alkawari za mu cika wannan alkawari na hanyoyi. Na huɗu, abin da Shehu ya nema daga wurinmu shine mu tabbatar da mun kawo ayyuka ga matasa maza da mata a jihar Borno, a North East Bako. Baya ga wannan, baya ga haka, in Allah ya yarda, farfaɗo da haƙa mai da aka soma a jihar Borno aka daina, mun ɗauki alkawari za mu tabbatar da wannan kuma an yi shi idan Allah ya yarda. Mai martaba Shehu ya ce don Allah don Annabi mu tabbatar da sauran ƙananan hukumomi a Borno sun sami wutan lantarki. Mun ɗauki alkawari za mu yi waɗannan abubuwa duka idan Allah ya yarda, idan kun zaɓe mu. Waɗannan da kuka zaɓa shekaru 7, 8 da suka wuce, kun ga abin da suka kawo muku. Sun kawo muku yunwa, rashin zaman lafiya, rashin aikin yi da sauransu. Don haka jama'ar Borno, yau mun ɗauki alkawari tsakaninmu da ku, idan kun zaɓe ni ga waɗannan abubuwa in Allah da za mu yi su. Kun yarda? Kun ɗauki alkawari? Kun ɗauki alkawari? Kun ɗauki alkawari? To Allah ya ba mu ikon cika wannan alkawari. To bari in takaita abubuwan da na faɗa. To.
Yunwa, yunwa.
To. Yunwa.
A kori yunwa.
Oh, to.
2 billion.
Mun saurare ku, insha Allah. Mun saurare ku, mun saurare ku. Insha Allah. Da kyau.
Jama'a, in Allah ya ba mu sa'a, Waziri da ni kaina za mu cire harajin BOTPA. Mun yi bayanin ku gaba ɗaya. Mun gode.
To, jama'an Borno, bari in takaita abin da na faɗa a cikin Turanci. My fellow citizens of Borno State, and in his address, he requested us to attend to about four or five issues that are the problems in Borno. One of them, he requested us to restore peace and security of the state. And we promise him that by the grace of God, if PDP is elected, we shall restore peace and order in Borno State, not only in Borno State, throughout the country. Secondly, he requested us to make sure that we reactivate Chad Basin Development Authority so that our farmers can go back to farm, so that we can produce food for our own people, and so that we can also reduce unemployment. And we promise him on that. He requested that we should make sure the local governments are supplied with power or electricity, which we promise we will do so. Again, he requested that we should reactivate the exploration of oil and gas in the Chad Basin, which we promise we are going to do that by the grace of God. So, the people of Borno, we thank you very much for this reception, for this support. We look forward to the day you will vote for PDP. Enough of hunger, enough of insecurity, enough of unemployment, enough of Suffering. Do you agree? Do you agree? And enough of too much taxation. Jajari has said it. We will work together with him and we make sure that you are exempted from exorbitant taxation. Thank you very much and God bless you all. Thank you.
Ladies and gentlemen, the people of Borno State, you have the choice between electing a vice president and a president. Which one do you want? Which one do you want? Northeast, you never get president, vice president before. What do you want now?